Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Zainabu Abu kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zainabu Abu kuwa jiki na karkarwa ta tashi zaune saboda ganin waɗannan 'yan shaye-shayen sun nufo inda suke kwance. Anna, ki tashi, ki tashi mana, ga su nan fa sun kusa ƙarasowa, ki tashi mu gudu. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Anna da take jin maganganunta sama-sama ta tashi da sauri jin tana kuka. Me yake faruwa ne jikata? Anna, kalli ki ga waɗancan 'yan shaye-shayen nan wajen mu fa suke nufowa. Ai kafin ma ta gama magana sun ƙaraso wajen, sai warin giya suke. Ku ɗauko min ita nan wajen. Ɗaya daga cikin su ya faɗa cikin muryarsa ta 'yan shaye-shaye, da alama shine ogan cikin su. Haka tana ji tana gani tana ihu suka ɗauke ta suka kai masa ita har gabansa. Dan Allah yaran nan, kada ku aikata wannan mummunan aikin, ku yi wa Allah da annabin rahama, kun ji 'yan albarka. Ta faɗa tana durƙusawa a gaban ogan nasu. Ke tsohuwa, sai mun haɗa da ke duka. Sai mu haɗa da ke, duk da na ga kin tsufa ba wani siga zaki ba, amma duk da haka za mu yi maleji. Kaza kazar uban nan Zainabu Abu ta lallayo ashe ta kunduma musu shegen ɗaya da shegen da ya fasa taɓa mu. An gaya muku tsoron ku muke ji, to ni Zainabu Abu warki nake daidai ƙugun kowane ɗan tasha. Marin da ta ji an wanke mata shi ya dawo da ita. Marin da ta ji an wanke mata ɗaya da ya ɗauke jinta da ganinta yasa ta kasa ƙarasa maganar da take. Lallai yarinyar nan baki da kunya, to bari ki ji, mu nan da kike ganin mu mun fi ki rashin kunya, kuma yau ɗin nan zaki bambance aya da tsakuwa. Da ƙarfin tsiya ya fisko ta tare da gwara ta da bango. Da sauri Anna ta yunƙuro za ta taso, sauran yaran nasa suka riƙe ta. Tana ji tana gani haka mutumin nan ya yagawa Zainabu riga. Ƙoƙarin cire wandonsa ya fara yi. Zainabu Abu kuwa da ƙarfi ta rufe idanuwansa saboda ta san yau babu mai cetonta sai Allah. Duk addu'ar ta zo bakin ta karantawa kawai take, hatta addu'ar shiga ban ɗaki sai ta karanto ta. Ina gama cirewa ya fara ƙoƙarin kwance mata zani, amma ta riƙe zanin ta ki ba sa damar yin haka. Kwaɗa mata mari yayi ɗaya da ya ɗauke jinta da ganinta. Wasu taurari ta ga suna wulga mata, babu shiri ta saki zanin tana dafe wajen da ya mare ta. Dan darajar Allah kar ku lalata wa jika ta rayuwa, wallahi ita ɗin marainiya ce, ba ta da kowa sai ni. Ina haɗa ku da girman Allah kar ku ɓata mata rayuwa. Ha ha, suka kece da wata mahaukaciyar dariya. Kin ga tsohuwa, yanzu a rayuwar nan kowa ma maraya ne, don haka bari ki ji na faɗa miki, babu wanda yau ɗin nan ya isa ya hana ni danna ba wanda ya isa ya hana ni ɗanɗana zumar wannan kyakkyawar jikar taki. Ogan nasu ya faɗa yana shafo fuskar Zainabu Abu. Fuske fuskarta ta yi fuske fuskarta ta yi tana ƙoƙarin aikata mummunan aikin nasa. Ƙara ƙwalla ƙara mai razanarwa. Baba, faka motar nan, kamar fa ihun mace nake jiyowa. Haka ne boss, ni ma na ji. Cikin zafin nama ya buɗe motar ya fito kamar wani mawuyacin zaki, inda yake jiyo ihun ya nufa ba tare da wani tsoro ba. Tafiya kawai yake yi, su Baba da sauran yaransa suka rufa masa baya. Suna zuwa wajen da suka jiyo ihun suka ga kattun samari sun riƙe tsohuwa da sai magiya take musu tana kuka mai ban tausayi, ga wani can kuma kan ita yarinyar yana ƙoƙarin ɓata mata rayuwa. Cikin ɗacin zuciya boss ya nufi wajen su Zainabu, yana zuwa ya fusgo mutumin da yake kan nata. Wani bahagon naushi ya sakar masa a hanci, nan da nan sai ga jini yayi tsartuwa daga hancinsa. Bai bar sa haka ba, ya ci gaba da dukansa. Su kuwa sauran yaran nasa suna ganin su Baba sun zaro bindiga suka saki Anna suka ƙara wa wandonsu iska. Ganin boss yana nema ya kashe mutumin nan yasa Gwaska ya zuwa wajen. Boss, ka yi haƙuri ka ƙyale sa, kar fa ka kashe sa. Amma ina, idon boss ya rufe, dukansa kawai yake. Ganin haka yasa Baba da Gwaska suka haɗu suka ƙwace mutumin nan. Da gudu ya fara ƙoƙarin barin wajen. Cikin zafin nama ya zaro bindigar sai harbi mutumin a ƙafa. Ƙarar azaba mutumin ya saki yana faɗuwa a wajen saboda tsananin raɗaɗi da zugin da ya ji ya ziyarci ƙafarsa. Gabansa boss ya je ya tsuguna yana nuna sa da bindigar hannunsa. Baka da imani, zaka lalata wa yarinyar da bata ji ba bata gani ba rayuwa. Inda ƙanwarka ko yayarka ko uwar da ta haife ka kaga wani yana nema ya musu fyaɗe, ya zaka ji? To ka sani ita ma wannan ƙanwar wasu ce kuma yayar wani, ko kuma in ce maka uwar wani ne, shine zaka ɓata mata rayuwa, ko kunya baka ji? Dan Allah kayi haƙuri, ba zan ƙara ba wallahi, wannan ɗin ma tsautsayi ne wallahi. Taɓe baki boss sai yana tashi daga wajen, sai a lokacin hankalinsa ya koma kan Zainabu da ta ƙudundune jikinta saboda bata da riga. Ɗan iskan ya yaga rigar. Kallon uban me kuka tsaya yi ne? Ya daka wa yaransa tsawa ganin sun tsaya suna kallon ta, gashi abin baƙin cikin ma bata da riga. Cikin minti ɗaya suka jujjuya baya, shi kuma wajen Zainabu ya nufa. Rigar jikinsa ya cire ya saka mata, sannan ya juya baya shi ma yana miƙo mata zaninta da ɗan iskan ya jefar a ƙasa. Karɓa ta yi ta saka rigar, wani irin daddaɗan ƙamshin turare doki hancinta. Da duk yanayin da tashin hankalin da take ciki, hakan bai hana ta lumshe idanuwa ba saboda daddaɗan ƙamshin da take shaƙa. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tare da saka rigar tare da ɗaura zanin jikinta. Wajen Anna ya je ya ɗaga ta saboda sakinta da 'yan iskan suka yi garin guduwa. Baba Baba, kina lafiya? Lafiya lau ɗan albarka, nagode sosai da ka ceci jikata. Da baka zo ba da yanzu sun lalata mata rayuwa. Nagode Allah, nagode sosai. Allah ya maka albarka. Lokaci ɗaya ya ji tsohuwar ta shiga ransa saboda shi bai san su waye iyayensa ba. Ba shi da wanda zai yi masa faɗa in yayi abin da yake ba daidai ba. Haka zalika ba shi da wanda zai shi masa albarka, sai dai ma waɗanda za su tsine masa saboda shi cikakken ɗan fashi ne da duk duniya take neman sa, amma har kawo wannan lokaci babu wanda ya san sa a fuska. Dan yanzu haka ma gidan wani hamshakin mai kuɗi Alhaji Nasir Lauda za su je yin fashi. Sai kuma Allah ya kawo su wajen nan har ya ji wata na buƙatar taimako. Baba, ina ne gidanku? Baba, ina ne gidanku? Sai mu da ku yanzu. Me yasa za ku na yin dare irin haka a waje? Kin ga ba dan Allah ya kawo mu da wuri ba da sun aikata mummunan aiki. Share ƙwalla Anna ta yi dandanan ka gan mu. Ɗannan da ka gan mu nan ba mu san kowa ba a garin nan, ba mu da kowa, daga ƙauye muka zo kuma ba mu samu wanda zai taimake mu da wajen kwana ba, shine muka kwanta a rumfar nan, shine fa suka zo suna ƙoƙarin cutar min da jikata. Da ita kaɗai nake kallo na ji daɗi a duniyar nan, ita kaɗai ta rage mini. Cike da tausayawa yake kallon ta. Shikenan baba, ki yi shiru, insha Allahu kun sami mai share muku hawaye. Ɗaga ta yi sannan ya zo ya ja hannun Zainabu da ta zama tamkar status saboda gaba ɗaya a tsorace take. Waɗanda suka ajiye motoci suka yi da su bayan mota ya buɗe musu suka shiga, sannan shi ma ya buɗe wajen mai zaman banza ya shiga. Da azama baba ya shiga gaban motar ya ja suka tafi. Su ma sauran yaransa motocin suka shiga suka ɗauki hanyar komawa gida. Suna zuwa gida ɗaya daga cikin yaransa ya fito ya buɗe musu gate suka danna hancin motarsa zuwa cikin farfajiyar gidan. Buɗewa ya fito sannan ya buɗe wasu Anna su ma suka fito. Baba, za ku iya tafiya, zan neme ku zuwa gobe. Allah ya kai mu boss Gwaska mu ji. Haka tawagar yaran nasu suka tafi. Baba mu shiga ciki, ya faɗa yana yin gaba har ya kusa shiga falon ya juyo saboda bai ji alamun sun biyo sa ba. Lafiya na ga kun tsaya? Haba ɗan nan, irin wannan gida haka kamar ba a duniya ba, ga motoci kamar wajen siyar da motoci, ya sun tsoron shiga gidan muke yi. Kada mu je mu haɗu da mugayen aljanu a ciki saboda kai da ganin gidan ka san na aljanu ne. Anna ta faɗa tana sauke numfashi a wahalce. Shi dariya ma ta bashi jin abin da tace, ita kuwa Zainabu ƙara ƙanƙame Anna tayi saboda ganin yana murmushi. Baba, kar ki damu, ba zan taɓa iya cutar da ku ba, ku yarda da ni, ya faɗa yana maraice fuska. Da wannan daɗin bakin da ya yi musu suka yarda suka shiga ciki. Ba su ƙara tsorata da lamarin ba sai da suka shiga cikin falon. Kai Anna, anya wannan ba gidan matsafa ba ne? Ki ga fa falo kamar ba a duniya ba, Zainabu ta faɗa tana ƙanƙame hannun Anna. Sai ya ji abin da ta ce amma bai ce komai ba ya wuce kicin. Saboda ji ne da shi kamar maciji. Babu jimawa ya fito hannunsa ɗauke da babban tray da ya ciko sa da snack da kaji sai drink. Ajiyewa ya yi akan dining table ɗin falon. Baba, bismillah, ku zo ku ci abinci sai in nuna muku ɗakin da za ku kwanta. Kallon kallo aka fara yi tsakanin Anna da Zainabu. Fahimtar abin da suke nufi ya sa shi jan kujera ya zauna. Ya fara yagar kazar ganin babu wani abun cutarwa da ya saka musu a ciki yasa suka nufi wajen. Amma me a gaskiya ɗan nan ba zan iya cin abinci akan wannan abun ba, gara a sauko min da shi ƙasa. Na fi jin daɗin ci don ban saba da cin abinci a kansa ba. Hasali ma ko ganinsa ban taɓa yi ba. Shikenan baba, bari a sako miki da shi, ya faɗa yana murmushi. Ɗibar mata kazar yayi yana ƙoƙarin saka mata snacks ɗin da ta dakatar da shi. A'a, kar ka zuba waɗannan abubuwan don ba iya cin su na yi ba, bar min iya kazar ma ta ishe ni. Zuba mata yayi ya miƙa mata, zama tayi akan lallausan kafet ɗin da ke shimfiɗe a tsakiyar falon ta fara yagar kazar tana santi. Oh ikon Allah, ka ce daɗi yana inda yake. Wai yau ni ce zan ci na ƙoshi da iya kaza. Wai wai wai, garin daɗi na nesa, da na san da nan wajen ai da tuni mun daɗe da baro wancan banzan ƙauyen. Ta ƙarasa magana tana yagar cinyar kaza. Murmushi kawai boss yayi saboda tsohuwar ta fara bashi nishaɗi. Ita kuwa Zainabu a dole ita 'yar birni. Akan kujera za ta zauna. A ɗosane ta zauna sannan ta janyo tire ɗin ta fara ci. Mamaki ne ya kama boss ya ɗauka ɗiba za ta yi a plate amma sai ya ga ta janyo tire ɗin duka gaba ɗaya. Gyara zama yayi akan kujera yana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, yau zai ga ikon Allah, zai ga yadda za ta yi da abincin nan. Wayarsa ya ɗauka ya fara dannawa kamar wani abun yake, amma a zahiri Zainabu kawai yake kallo ta gefen ido. Yagar kazar ta yi tana lumshe idanuwa saboda wani irin daɗi da garɗi da ya ziyarci harshenta. Ko haɗewa bata yi ba ta ƙara yagar kazar har ba ta so ta daina ci saboda daɗin da kazar ta yi ga laushi da take da shi. Da dukkan alamu ta sha wuta. Wasa wasa tun yana jira ya ga Zainabu ta gama cin abincin har bacci ya fara ɗaukar sa. Yana daga zaune ita kanta Anna da ta gama cin kazarta ta kwanta akan kafet ɗin. Bacci ya awon gaba da ita. Ta ji kafet mai laushi kamar katifa. Ita kuwa oganiyar ko babu alamun bacci a idonta, abincin ta kawai take ci. Bata tashi a wajen ba sai ta cinye abincin nan tas sannan ta kora da lemo guda biyu. Yauwa, yanzu na ji ciki na ya ɗauka, ni ko a nan gidan ƴan mafiya ne wallahi sai na ai na ga wajen zama in dai za a bani irin wannan kayan alatun. Ko da ta ga Anna da Boss suna bacci sai ta wuce ta fara zagaye falon. TV ta gani a kunne, ai ko abin nema ya samu. Gaban TV ta je ta tsauna.
Ta zaman yan bori tana kallo. In aka yi abin dariya ta kece da dariya, haka zalika in aka yi abin kuka sai ta fashe da kuka. Abin nata dai abin haushi abin dariya. Kiran sallar asuba ne ya farkar da shi daga nauyin baccin da ya ɗauke sa. Tire ɗin abincin ya kalla ya ga babu komai, gaba ɗaya ta cinye sa. Mamakin wannan bala'in cin nata yayi, mamaki bai gama kashe shi ba sai da ya ga har robar lemo biyu ta sha, shi ko kashe shi za a yi ai ba zai iya cinye abincin nan ba. Ni kuwa Zainabu Abu na ce baka ga za a kashe kan ba ne shi yasa kake wannan maganar. Kallon Anna yayi da ta kwanta akan kafet, haushin kansa ya ji duk laifinsa ne bai kai su ɗakin da za su zauna ba. Ya san yanzu in ta tashi dole bayan ta yi ciwo saboda kwanciyar ƙasan da ta yi. Bai san ita daɗin kafet ɗin ta ji ba, laushi kamar katifa. Ganin bai ga Zainabu ba a wajen yasa ya fara neman ta. Can wajen kallo ya gano ta sai ɓarka kuka take saboda an cakawa wani wuƙa a fim ɗin shine take kuka. Shi abin ma dariya ya bashi. Hai, ba dai bacci kika yi ba? Washe masa haƙora ta yi, to tab yo ni dai inda wannan abin ai ban ga ta bacci ba. Daram na kwana a zaune ban ko rintsa ba. Cike da mamaki yake kallon ta. Kana gani ma sun kashe shi, ta faɗa tana ƙara ɓarkewa da kuka a karo na biyu. Kusa da ita ya matsa, shikenan ki yi shiru, ai fim ba gaskiya ba ne, ya faɗa yana goge mata hawaye. Ya sunanki? Sunana Zainabu Abu. Dariya ta bashi yadda ta faɗi sunan tana nuna kanta. To kai ya sunanka? Mu je in nuna miki ɗakin da za ku na zama a ciki. Ya faɗa yana yin gaba ba tare da ya bata amsar tambayar da ta yi masa ba. Da sauri ta bisa ganin yanda ya nemi ya ƙule mata. Shiga ɗakin ya komai gashi nan tsaf, ɗakin sa tashin ƙamshi yake. Yanzu akan wannan makeken gadon za mu kwana? Ɗaga masa kai yayi, a lalle mun zama ƴan gata, ta faɗa tana faɗawa kan gadon. Kin ga taso in nuna miki yadda ake amfani da toilet. Zan je masallaci ne, kin ga kuma an kusa tada sallah. Ba tare da wani musu ba ta bisa ya nuna mata duk abin da ya kamata. Ki je ki tada baba ta zo ta yi sallah, sannan ke ma ki yi wanka sai ki yi sallah. Bari na je masallaci. Yana gama faɗin haka ya wuce ya fita daga ɗakin. Direct sama ya haura ya shiga ɗakinsa, sai sakin baki ne ina kallon tsaruwa da haɗuwar bedroom ɗin nasa. Toilet ya shiga yayi wanka a gurguje, yayi alwala, yana fitowa ya zura jallabiya ya nufi masallaci. Lokacin da ya je har an tada sallah, ana idarwa ya yo gida. Yana zuwa ya tarar da Zainabu Abu ta dawo falo tana kallo sai ƙyalƙyala dariya take. Kallonta ya tsaya yi ta yi wanka. Kallonta ya tsaya yi ta yi wanka. Ta canza wasu kaya, riga daban haka ma zani daban, kayan duk sun koɗe amma duk da haka ta yi kyau. Ji tayi kamar ana kallonta, da sauri ta juyo aka yi taraf idanuwansa ya sarƙe a cikin na juna. Ƙayataccen murmushi ya sakar mata. Dan kyakkyawa, ɗan kyakkyawa, zo ka zauna mana muyi kallo tare. Bacci yake so ya je yayi amma haka kawai ya ji yana ra'ayin zuwa su yi kallon tare. Babu musu ya je ya zauna a kujerar kusa da ita. Ina baba ne? Sallah take amma bari na je na kira ta, na san yanzu ta idar. Kafin yayi magana har ta falla a guje. Yarinta tana damun yarinyar nan sosai, ya faɗa a fili yana murmushi. Bata jima da tafiya ba sai ga ta sun dawo tare da Anna. Dandan ɗan nan ina kwana, ta faɗa tana ƙoƙarin durƙusawa. Da sauri ya tashi ya riƙo ta ya hana ta durƙusawa. Haba baba, dan girman Allah kar ki kuma cewa zaki durƙusa min, na roƙe ki wannan alfarma. Cikin farin cikin kalamansa tace to shikenan. Akan kujera ya zaunar da ita tare da gaishe ta. Da fara'a ta amsa masa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da taimakon da kai mana. Jikata ta roƙi mutane da dama amma sun gaza taimakon mu. Sai gashi Allah ya kawo mana kai a lokacin da muke tsananin buƙatar taimako. Babu komai baba, amma me yasa kuka baro garin ku bayan kun san ba ku da kowa a nan ɗin? Cikin jimami Anna ta basa labari, bata ɓoye masa komai ba ko sai ta faɗa masa. Kallon Zainabu yayi da ita bata ma san wani da suke toyawa ba. Kallon ta kawai yake, amma ina iyayenta suke? Iyayenta sun daɗe da rasuwa tun tana ƙarama, gara ma mahaifinta ta san sa amma mahaifiyarta bata san ta ba. Mahaifinta ƴan fashi ne suka kashe shi, ya je birni saro kayan da yake siyarwa. To yayi dare, motar hayan da suka shigo ƴan fashi suka tare ta suka ce su ba su kuɗi. To shine suka nuna musu ba su da kuɗi kawai suka kashe su. Sai gawarsa aka kawo mana. Ita kuma mahaifiyarta a wajen haihuwarta ta rasu. Ta ƙarasa maganar tana matsar ƙwalla.